Mai tambaya na farko, malam, take cewa menene hukuncin ɗaukan yaro a sallah alhali akwai fitsari ko bayan gida, wato bayan gari a cikin pampers nashi?
Wato shi fitsari ko bayan gari a ɓoye ba shi ne yake nuna cewar an samu najasa ba. Ita da najasa ita ce abin da ta bayyana a filin Allah da ta bayyana. Kaga gata ta taɓa jiki ƙarara ko kuma gata ta taɓa inda za a yi sujada a kanta. To amma idan ya kasance a ɓoye yake cikin famfas kuma an riga an tafke yaron, wannan babu laifi a kai insha Allahu. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah ma yana ɗauke da mace, suna kiranta Umama, yarsa jika ce gare shi. In zai yi sujada sai ya aje ta ƙasa, in ta miƙe kuma sai ya ɗaga ta. To kaga kenan babu laifi ɗaukar yaro. Ita kuma mace ai baka raba ta da yara. Saboda idan aka raba ta da yara kuma an ƙuntata rayuwa. To shi ta kaga ita shari'a ya mata sassauci wajen ɗaukar yara. Sai dai ko abin da ake ba su shawara shine su ga cewa sun yi wa yaron ƙunzugu, kamar an sa masa famfas da inda ko da ya yi ɗin wannan najasar ba ta taɓa jiki ba. Amma don mujiradin akwai najasar amma ba ta taɓa wato wani jiki ba na wani mutum, to wannan baya nuni a can cewar an samu matsala. Sai da inda zai wannan bahayan kuma bahayan ya feso wa mutum, to kaga yanzu an samu najasa ta same shi, to kuma sai a yi maza maza a ɗauki mataki. Shi ma kuma za a duba idan yaron bai fara cin abinci ba, in fitsari ya yi to kaga yurashu ana yin yayyafi ne, sai a yayyafa ruwa. Idan kuma yaron ya fara cin abinci, in yi fitsari to wankewa za a yi. Idan mace ita kuma ko ta fara cin abinci ko bata fara cin abinci ba, ya mace tana karama, jaririya, ita ko in ta fitsari wankewa ake. Amma idan aka samu ɗa namiji wanda bai fara cin abinci ba, na ɗan ƙarami, sai ya fitsari a jariri, to in dai fitsari ne sai a ɗan yayyafa ruwa a ci gaba da ibada. To kan nan ita najasa idan ta afka mutum lokacin ibada, idan da dama kawar da ita ake, ba tana rusa ibada ba ne bil kulliya. Idan ko da an samu matsala kashi ya fallatsa jikin mutum, to inda hali ma ya tuɓa rigar ko kuma ya wanke ta kuma ya dawo ci gaba da ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah da takalmi, kuma mala'ika Jibril ya ce ya cire ta, akwai cuta a cikinta, bi ma'ana ko wata najasa. Manzon Allah ya tuɓe su, masa sahabbai suka tuɓe. Bayan a idan yake ce da su a'a, me yasa suka tuɓe? Ce ai shi Jibril ne ya ce da shi akwai najasa a ciki, to shi yasa shi ya tuɓe din. To kaga kenan ita najasa in aka same ta a jiki cire ta ake yi a lokacin sallah, ba wai kawai da ta fallatsa sallah ɗan adam ta mi ta rushe ba. Sai dai idan an zo irin yanayin da ba yanda za a yi a iya warware ta. Kafin mai ahalari ne ya ce za ta ayyana til najasa gusila muhallaha wa in iltabasat, ce gusila saubu kulluhu. To kaga idan har za a iya ayyana gurin to sai a wanke a gurin, babu laifi. In kuma ta fallatsa ne cikin riga, to kaga sai dai a canza riga, tunda ba za ka iya wanke riga ba kuma ka dawo ka ci gaba da sallah, wani abu ne da zai baka wahala. Allah ya samu gani.
Wato in ta fallatsa a gefen riga sai ka dan kama gurin ka wanke ka
a wanke shi a ci gaba da ibada shikenan.
Na'am, ba sai ka yanke sallar duka.
A'a, za ka za a yanke sallah mana, ba wai yanke sallah za mutum da ya wanke ne sai da ya dora a kanta.
Ya dora inda ya tsaya.
Ya dora inda ya tsaya. Kuma ya tabbatar duk wannan abin ya ƙoƙari kada ya fuskanci, kada ya juya alƙibla Idan kuma wanda zai iya tubewa ne yar shi kenan sai ya tube ce ita.
ba.
Amma sallarsa tana nan kamar inda manzon Allah ya aikata din.
To Allah ya sa mu dace. Allah ba mu, Allah ya saka alkhairi malam. Mai hukunci na gaba, mai tambaya afwan na gaba ya ce menene hukuncin wanda fitsari ko mazi ya fito masa a yayin da yake sallah?
Alwalar ta kare, sallar ta rushe gaba ɗaya.
Ba sallah kenan.
A ita babu ita. Domin ka san najasar kala biyu ce. Akwai habas, akwai kuma hadas. Idan hadasi ya samu mutum yana sallah to sallar ta ɓaci, sai an sake sabuwa. Amma idan habasi ne to shi kuma ba ta rusa sallah, ana kawar da ita ne a ci gaba da ita. Ina fata an fahimta. To da haka idan ya zama cewa hadasi ne, mani ya fito masa, mazi ya fito masa, fitsari ya fito masa, ko abin da ya kama da haka, alwalarsa ta karye. Idan kuma alwala ta karye, sallah ta karye. Da haka sai dai a yi isti'inafinta, a sake mai kenan sabuwa. Yawwa, ba wai za a ɗora akan wancan ba ne.
Wallahu dai ta fito kawai zai yanke sallan ya sake wata sabuwa.
Sai ya sake Kwarai da gaske.
wata sake sabon ta. To Allah saka da alkhairi. Amma nan wannan yake magana kan hukuncin ajinu, wato dunkule hannu yayin
To hadisi sun zo, kamar na ga Nasiruddin Albani ya yi ƙoƙari a cikin Littafinsa na Sifatu Salatin Nabi ya nuna ajanu ɗin. Al'ajanu kawai itimadi da manzan Allah yake akan hannayensa ne in zai miƙe daga raka'a ta farko ko kuma daga raka'a ta uku zai tafi ta huɗu. To wannan itimadi da yake cewa kana ya ajinu, yana yin ajanu. To ajanu ai ka duba ai matsar fura ce ko matsar kunu ko kuma matsar gasara. To nan gurin malamai suna da maganganu, wasu suka ce a'a, ana nufin dai mutum ya yi haka da hannunsa ya dunkule su kamar yana matsar mai kunu, wasu suka ce ana nufin itimadi ya danna da ƙarfi ne kawai. To za ka zo ka tarar wani in ya riƙe hannun fanima, in kuma sakin hannun ya shi ma fanima, babu laifi, domin kowane yana da hujja da ita take nufin da ma'anar mai al'ajar ɗin. Wannan babu laifi insha Allah.
Wato ko a dunkule ko a duk wanda aka yayi.
Ko a rufe, duk wanda aka Yayi.
Insha Allah. Da saka mana da alkhairi. Amma wannan yake cewa a karatu da ya gabata magana akan hukuncin wato haɗin Juma'a ta zo da Idi tare, cewa ko da mutum ba zai je Juma'a ba sai ya yi sallah azhar. Ya ce to shi ya kasance shi in Juma'a ta zo, in Idi ta zo, yana yin ɗaya ne, yana yin Idi, tunda an ce kar a je Juma'a sai ya je kawai zaman sa baya azahar. Ya ce to yanzu malam, wannan azahar ɗin sai ya rama su kenan ko?
Ya yi haƙuri, afallahu amma salaf, amma kada ya maimaita. Tunda wala Allah wannan lokacin fatawar da aka bashi kenan, kuma manzo Abdullahi dan Abbas ne ko Sa'id ibn Jubair na cewa kad ahsana man intaha ila ma sami'a. Idan har iya ilimin ka ne a wannan lokacin kuma fatawar da aka baka ne cewa babu laifi, amma daga baya kuma da fatawa ta bayyana gare ka shikenan. Domin dai babu wani nasi da ya nuna cewa an ɗauke a mutum wannan azahar ta wannan ranar. Domin duk mutumin da aka ɗauke masa Juma'a to ba a ɗauke masa azahar. Wannan shine abin da yake ƙarara. Da haka duk wanda aka ɗauke a Juma'a ba taɓa cewa an ɗauke maka Juma'a kuma an ɗauke maka azahar ba. Wadda kawai aka ɗauke wa Juma'a da azahar a ita ce mai haila ko kuma mai jinin biki. To amma mace ai an ɗauke mata zuwa Juma'a amma ba ɗauke mata azahar ba. Matafiyi, manzala sama ya yi tafiya a ranar Juma'a ne, amma da ya tashi sai ya kasarin azahar da shi da sahabbansa. To kaga kamar haka ya zo a cikin hadisi na Ibn Abi Shayba. Za mu iya ce da ku idan har manzo Allah ya yi kasarin azahar a matsayinsa na matafi wanda an ɗauke masa Juma'a, kaga ya kamata mu fahimci cewa ɗauke Juma'a ba ɗauke mai azahar ba ce.
Ba ɗauke
Wannan wata aba ce da aka ɗan maka sauƙi, domin a wancan lokaci duk inda za a je sallar Juma'a wata tafiya ake yi mai zaman kanta. To amma yanzu ne da yake Juma'a sun yi yawa masallata, Shi muke kallon ba wani abu ba ne.
Sai haka.
Amma ko da misali ku ɗauko shekaru 30, 40 da suka shuɗe a baya, za ku tara mafiya akasarin Juma'a ma a cikin gari bai da yawa.
Haka ne.
Kuma za a ga daga ƙauyuka ma wasu za a ga ana fitowa ana zuwa sallar Juma'a.
Ana zuwa,
To wannan mushakka ɗin ta tafiyar ita aka ɗauki a ɗan adam, aka ce ka zauna a gida kawai kai azahar an ɗauke maka, domin idi guda biyu ya haɗu, Juma'a idi ce, wancan idi ce. To amma kuma ita Juma'a idan mutum ya yi ta, ta ɗauke masa idi, ba matsala, domin dama sallar idin ne nafila ce.
Ana nafila ce.
Ita ba ta cikin salloli da suke zama wajibi ɗan adam sai ya aikata. To ka kuma san idan mutum har ya samu sallar Juma'a ta ɗauke masa idin.
Sosai.
Amma samun kuma sallar idi ita kuma ta ɗauke maka Juma'a, amma kuma ba ta ɗauke maka azahar ta ranar ba.
Azahar.
Wallahu a'lam.
To Allah saka mana alkhairi. Wato mutum dai ya je Juma'a ya ɗauke masa idinsa, ya yi sallah ɗaya kenan a rana.
Ya yi sallah ɗaya, in kuma ya ga dama duk zai yi. Yawwa, ba ana nufin wai kada yi ba, a'a, an baka dama ne. Kamar haka damar da kake da ita shine kai ɗaya ka bar ɗaya, ko kuma duk kai gaba ɗaya za ka iya.
Za ka iya.
Eh.
Masha Allah.
Amma fa in kai Juma'a kuma ba za ka yi azahar ba, domin Juma'a tana ɗauke me?
Tana ɗauke
Azahar. Ina fata an fahimta.
To Allah saka alkhairi. Amma malam, mai tambaya na gaba ya ce menene kafarar rantsuwa?
Kafarar rantsuwa Ƙur'ani ya fito da shi ƙarara. Na kan tsallake guda saboda yanzu na san ba za mu samu baiwa ba. To amma dai mutum zai ci da miskini guda 10, ko zai kuma tufatar da su, ko zai azumi guda 3 a jere. Azumi guda 3 kai, ba a jere ba. Hadisin Ubay bin Ka'ab ne ya zo a ƙira'arsa aka ce salasata ayyamin mutatabi'at, amma malamai suka ce wannan bayanin bai inganta ba. Da haka kawai zai wasu yamu mai salasata ayyam, azumin kwana 3 zai ko a jere ko kuma ya rarraba su, shi kenan. Zai iya azumin kwana 3, zai iya ci da miskinai guda 10, kan nan zai iya tufatar da su, ya ci auki su watihim, ko kuma mutum ya wato tufatar da su. Da haka duk ɗaya daga cikinsu ɗan adam zai iya, wannan babu laifi, wallahu a'lam.
Insha Allah. Malam, duk dai cikin wannan mai tambaya kuma yake cewa hukuncin rantsuwa da wani Allah menene?
Ba a yi wannan, ba a mata kafara da sauransu, zunubi mutum ya aikata. Mutum ya istighfari in ka rantse da wani Allah. Allah tabaraka manzon Allah muke gaya mana cikin bayani ke cewa in za ku yi rantsuwa, kada ku yi rantsuwa da kowa sai da Allah. Kenan ba a yin rantsuwa da wani Allah, ana rantsuwa da Allah ne shi kadai. Rantsuwa da wani Allah wanda har tana kai mutum ga shirka, ko a ce shirka ce. Idan mutum ya fahimci yayi, neman gafara zai yi, amma ba za a cika ba. Yawwa, ba wai ba ta cikin abin da wato za a zo a ce lalle dan adam sai ya cika ta wannan adam dama ba da Allah ya ba. Da haka ba ta cikin wannan hukunce hukunce. Mutum da ya nemi gafara wurin Allah, in muna fata Allah zai gafarta masa.
Amin, amin. Amin, amin. Allah saka malam da alkhairi.
Amin.
Mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum, ina malam fata alkhairi, Allah kuma ya ji kan iyaye duka. Ya ce shin in mutum ya taba gaba yana warware alwalansa?
Eh to, akwai maganganu sosai. Akwai hadisin Talqi ibn Aliyu da kuma hadisin Busratu bint Safwan. Nan ne aka dinka ja in ja. Domin hadisin Busra take cewa man manzala shi man masa zakarahu falyatawadda, duk mutumin da ya shafi azzakarin sa ya alwala. Ita kuma hadisi na Talqi ibn Aliyu ya ce manzo Allah an tambaye shi game da taba azzakari, ce inda ma huwa bid'atun minka, ya ce gaba ce na tsoka daga jikinka kawai, ba wani abu ba ne. To da haka sai kasance akwai kai ko, amma dai malamai sun kalli abubuwan, kuma ina kallon mu ɗauki abin da yake shine ahwat. Ina fata an fahimta, idan mutum ya taɓa gabansa ya je ya sake alwala. Yawwa, duk da cewar akwai wato hadisai wanda musamman hadisin da wanda suke kalla sun fi rinjayar da hadisin Ɗalki ibn Aliyu, wasu kuma sun fi rinjayar da hadisin wa Busratu bint Safwan. Idan mutum yana duba ka'ida ta usuli zai ga cewar ba a san tarihin kowane a cikinsu ba. Domin idan tarihi ya tabbata wannan ya riga wannan zuwa, to kaga sai a samu annasku kenan, sai ɗaya ta share ɗaya. Amma idan aka rasa tarihin kowanne, kan nan kuma duk kowanne a ciki kusan za ka zo ka tarar kusan bayani ne aka yi, to sai dai a zo da maganganu. Haka ko sahabban manzala sai suka saba. Akwai wanda yake cewa taɓa azzakari na sa a sake alwala, wasu suka ce taɓa azzakari mustahabbi ne, mutum ya maimaita mai ya canza alwalarsa. Wasu duk zaka jira suna ta faɗin haka. Wani ma sahabin na cewar duk wanda ya san wata gaba a jikinsa najasa ce, je ya yanke ta. Ya ce ma ubali masastu zakari aw anfi, yana ganin duk ɗaya ne, ko ya shafi azzakarinsa ko kuma ya shafi hancinsa. Kenan shi a wurinsa azzakari taɓa shi baya karya mai alwala. So akwai maganganu sosai wanda yana ganin wannan ba bigiran mai tattaunawa ba ne. To amma kuma ba na so ɗan adam a bashi fatawar da zai zo hankalinsa kullum a tashi na tunanin anya sallarsa ta yi ko ba ta yi ba. Sai mu ce to da Allah idan mutum ya taɓa azzakarinsa ya yi haƙuri ya je ya sake mai alwala. Sai dai taɓa azzakarin sai an yi shi bi baɗinar kaffi, ya zama da tafin hannu ne, au bi jambiha, ko da gefenta. Ko ai muna karanta a cikin littafin na A gane ko aka ce walau bi usbi'in za'idin in hassa.
Sosai.
To ko da ɗan yatsa ne wannan wanda yake cindo na shida kenan, in an taɓa shi yana jin wani abu. To amma taɓa azzakari da bayan hannu baya karya alwala. Kan mu taɓa azzakari bi ya'ani ya kasance da ha'ili tsakaninka da azzakarin, to shi ma baya karya alwala.
Amma akwai
A ce hand glove a hannun mutum ko kuma akwai wani abu, wannan baya taɓa azzakar, baya karya alwala.
hand glove a hannun
Wannan a malikiyar ma kenan. To amma idan ya zama ɗaya daga cikin wannan ba a samu ba, an taɓa azzakari da tafin hannu ko da gefenta, abin nan, to ana sake alwala. To ni ma nakan ba da shawara a dai yi alwala. An gane? Ban ce da ku babu wancan fatawar ba, a dai sake mai domin a samu mai nutsuwa.
alwala Natsuwa.
Wallahu a'lam.
Allah ya saka mana alkhairi. Malam, wannan yake ba assalamu alaikum warahmatullahi, yace malam, menene hukuncin tsintuwa da kuma ya ake yin ta, yanda ake yin ita, an ka tsinta abu menene hukuncin da kuma yanda ake
To ita tsuntuwa da mutum yake ta kallo, idan mutum ya tsinci abu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da yin ta'arifi. Zai fito ya nuna mutane an fatsinci abu kaza. To kuma duk mutumin da ya zo da siffar abin harfan bi harfin bai kuskure ba, kuma aka gamsu da shi, sai a ɗauka a bashi. Ana yin wannan abin har na shekara guda ana sanarwa.
Ana zuwa duk inda ake sanarwa, musamman in akwai lokacin a can Makka ne, sai a je mausimul hajji a lokacin Juma'a, za a sanar a ce to jama'a, akwai wanda ya taɓa yadda wani kuɗi da Allah, in akwai wanda ya yadda kuɗi ya zo ya bayani, ko akwai wanda ya yadda hansar da Allah ya zo ya bayani. Wannan su ne ta'arifin. Za a yi wannan har na tsawon shekara guda.
Tsawon shekara ɗaya.
Idan shekara ɗaya ta wuce babu wanda ya nuna wannan abin nashi ne, ko kuma ba a samu wani wanda ya gamsar da mutanen cewa mallakarsa ba ne, to shi kenan wanda ya tsintuwa zai yi buƙatarsa da ita, ko ya sadaka da ita, ko ya buƙatarsa. Amma shi ma akwai sharaɗi. Duk ranar da ainihin mai shi ɗin ya zo, ko da bayan shekara 100 ne, ya yi masa bayani filla filla ya fahimci lalle mallakarsa ne, to zai ba shi kayansa. Ai ya riga ya kashe kuɗin. To yanzu ba za a bi shi da wato laifin ya kashe ba, domin ya kashe ne akan shari'a, amma dai zai biya shi ko da a hankali.
Zai biya shi ba, ya zama bashi kenan.
Ya zama bashi kenan, sai ya dinga biyan shi a hankali har Allah ya sa ya abin nan. In yana da shi kuma shi kenan ya ɗauka ya bashi.
In kuma ya mutu fa ya ce?
Shi kenan, ya mutu shi kenan.
Bashin ya tsaya kenan ko sai ya biya?
Eh to Ba za mu ce da kai, wato idan ya zo ya samu abin, domin idan ya mutu to wa zai zo ya gaya wa?
Eh, ina nufin in ya zo ya samu mai kayan ya ce to kayana kaza kaza nawa ne, yadda eh nashi ne, a lokacin baya da shi da zai biya shi, sai daga baya bai zo ya biya shi ba har ya rasu.
Zai biya, za a biya a cikin dukiyar.
Magada su biya kenan.
Za a ba magada, magada ba su suke biyan bashin mutum ba. A wato kan ana biyan bashin ka ne daga abin da ya ragu daga cikin dukiyarka.
Na dukiyanka.
Yawwa, sai in har an gagara samun biyan bashi daga abin da ka mutu ka bari, dan sai a zo a buƙatu waye zai abin da muke kira hammala, waye zai ɗauki nauyin wannan. To mafi cancanta a sami 'ya'yanka su biya maka, amma dai ba wai 'ya'ya ne suke biya mutum bashi ba. Za a duba turka ɗin kan me ka mutu ka bari, sai a fitar da bashi da sauransu. Wallahu a'lam.
Insha Allah, Allah ya saka warin da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake, assalamu alaikum malam, tambaya na shine wajibcin yin sallar asham guda 10 ko 13 da shafa'i da wuturi, ko zan iya ƙasa da haka, ma'ana ƙasa da 10?
Babu laifi, kowane ya abin da zai iya yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa wuce raka'a 13 ba har da wutur a watan Ramadana. Da haka wannan ita ce, amma an samu manzon Allah yayi shida, yayi bakwai kai, yayi tara, yayi 11, yayi 13.
Yayi bakwai.
Yayi bakwai kamar da wasu suka faɗa, ya inganta.
Za ka yi huɗu kenan sai shafa'i da wuturi.
Yawwa, to amma dai yayi tara. Amma manzon Allah sallallahu haka yake sallarsa shi, ba kowane Ramadan ba, haka yake Har bayan Ramadana ma haka yake sallarsa.
Kowane lokaci.
To kuma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma ku gane manzon Allah yake cewa duk abin da ka fara na aiki an fi so a ce ka dawwama a kansa. To da haka manzon Allah ya ɗauki aikin da ya iya dawwama ne A kanta.
A kan shi.
To kai kuma asham ɗin za ka iya raka'a biyu kai, huɗu ita za ka yi kai. Kai raka'a biyu asham, sai ka zo ka kawo shafa'inka da me?
Da wuturi.
Da wuturi, shi kenan.
Kana bin bayan liman in yayi huɗu sai ka zo na abinka kenan.
Eh, kai ka jira ya ƙarasa tunda baka da ƙarfin yi. To amma da ka zauna ɗin ba gara ka bi shi a zaune ba, tunda ita nafila kana da zaɓi ka yi ta a tsaye ko ka yi ta me?
A zaune.
A zaune haka kawai. To tunda ka zauna sai ka zauna ka jira shi mana, sai kai ma ka rinƙa yi a zaune. Tunda baka ba za ka iya tsayo ba. Kaga kenan duk hanya ne za ka iya bin shi kuma ka samu ladan kayan sallah. Wannan kenan.
To malam, Allah saka alkhairi. Wannan tambayar mu na ƙarshe saboda lokaci shine irin limamai da suke jan sallah yayi tsayi sosai kuma an sha ruwa ka gaji. Za ka iya sallamewa kai naka daban ko kuma dole ne ka bi su? Sallar nafila nake nufi.
Wato ba dole, dama nafila ce ai. Idan ka san yana sallar da take wahalar da kai, ba sai ka canza masallaci ba? Ka canza masallaci. An sha ruwa, ga zafi, ga sauransu, kuma shi ya ɗauke ku da nisa. To ai ba wai sallar ka jure ka bi shi ka ƙarasa. In ka kasa ƙarasawa tsaye, ka ƙarasa me?
A zaune.
A zaune. Idan an idar sai ka duba masallacin da ka san suna yi mai sauƙi, sai ka je ka bi su. Wannan ya halatta. Ne ka je ka samu masallaci, akwai masallatai ai. Amma fa ka tabbatar sallah suke masallacin, ba masallacin da ba a sallah ba amma a ce suna sauri. Yawwa, masallacin da sallah suke yi amma ba ta da tsawo. Wala Allah limamin ko yana awa 1.5, sai ka samu wani masallacin kuma suna minti 40. Sai a bari in je wurin minti 40 ɗin. An gama na iya komai da komai in huta. Ka samu sallah ka, domin ana so shi liman in aka fara bin shi tun farko sai an kai ƙarshe.
Ba a so a yi
Ba a so yawwa a yanke a tafi. An fi so in ka fara bin shi sai ka kai ƙarshe. Haka ya zo a hadisin Jabir, kuma in kai haka akwai gwaggwaɓar lada za ka samu a wurin Allah.
Masha Allah. Na'am.
Na'am.
Allah saka mana da alkhairi. A lokaci yana ɗaga mana hannu.